Leƙa mujallar Tozali. A yau za mu leƙa zuwa ga iyalan Shugaba Muhammadu Buhari. Ko kun san iyalan Shugaba Muhammadu Buhari? Ko kun san cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya yi aure na farko kafin ya aura matarsa na yanzu, wato Aisha Buhari? To ku biyo mu a shirin namu domin mu leƙa zuwa ga bayanai da kuma tarihi da abubuwa game da iyalan shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Muhammadu Buhari. Shugaba Muhammadu Buhari ya auri matarsa ta farko Safinatu a watan Disamba shekara ta 1971. An haifi Hajiya Safinatu ranar 11 ga watan Disamba shekara ta 1952 a garin Jos na jihar Filato, amma 'yar asalin garin Mani ce ta jihar Katsina. Sunan mahaifinta Alhaji Yusufu Mani, mahaifiyarta kuwa sunanta Hajiya Hadizatu Mani. Ta yi karatu a makarantar horon malamai wato WTC a Katsina, inda ta kai mataki na biyu a shekara ta 1971. Safinatu ta fara haɗuwa ne da Shugaba Muhammadu Buhari lokacin tana da shekaru 14. A lokacin Shugaba Muhammadu Buhari manjo ne a rundunar sojin Najeriya. Sai ya raka abokinsa marigayi Manjo Janar Shehu Musa Yar'adua gurin mahaifin Safinatu. Lokacin baban Safinatu Alhaji Yusufu Mani yana aiki a Legas a matsayin sakataren Alhaji Musa Yar'adua, wadda shi ne ministan harkokin Legas na wannan lokacin a jamhuriya ta farko. Tun daga wannan ziyarar soyayya ta ƙullu a tsakanin Shugaba Muhammadu Buhari da Safinatu Yusuf. Yaƙin basasar Najeriya ya ɓarke ne ɗan lokaci kaɗan bayan haɗuwar Shugaba Muhammadu Buhari da Safinatu Yusuf, kuma yana ɗaya daga cikin sojojin da aka tura don fafatawa a fagen yaƙi a ɓangaren Najeriya. Don hakan sai da aka gama yaƙin a shekara ta 1970 aka ɗaura aurensu a watan Disamba shekara ta 1971. Allah ya albarkace su da 'ya'ya biyar, kuma 'yarsu ta farko ta riga mu gidan gaskiya. 'Yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta fari ita ce marigayiya Zulaiha Muhammadu Buhari, wacce aka riƙa kira Magajiya. Zulaiha ta rasu a shekara ta 2012 kuma ta haifi 'ya'ya ciki har da mai sunan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Zulaiha ta sha fama da cutar amosanin jini kuma ta rasu ne sakamakon haihuwa. Kamar yadda muka samu rahoto, a watan Janairu shekara ta 2015 dab da babban zaɓen ƙasar, inda aka dinga batun Zulaiha da cutarta ta sikila, al'amarin da ya jawo cece-kuce a Najeriya. Mutane da dama na ganin duk zafin siyasa bai kamata a haɗa lamarin da marigayiyar 'yar shugaba Muhammadu Buhari ba. Na biyu a cikin 'ya'yansa wadda Safinatu ta haifar masa ita ce Fatima Muhammadu Buhari. Fatima Muhammadu Buhari ita ce 'yar shugaban ƙasa ta biyu. Ta auri tsohon manajan darakta na bankin Mortgage Malam Ya'u Gimba Kumo a matsayin matarsa ta huɗu, waɗanda take da yara ita ma. Sai ɗansa na uku kuma shine namiji tilo kafin a haifi Yusuf Buhari, wato Musa Muhammadu Buhari, wadda ya rasu tun yana jariri. Nana Hadiza Muhammadu Buhari. Nana Hadiza Muhammadu Buhari 'yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta huɗu, wacce take da aure da Abdulrahman Mamman Kurfi, tana da 'ya'ya tare da mijinta. Na gaba ita ce Safina Muhammadu Buhari, wacce ake kira da Lami, ita ce 'yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta biyar. Ta auri Abubakar Sama'ila Funtuwa, ɗan aminin mahaifinta wato marigayi Malam Isa Sama'ila Funtuwa. An raɗa mata sunan mahaifiyarta kuma tsohuwar matar shugaban ƙasa ta farko. Allah ya albarkaci Safina da 'ya'ya. Wayannan su ne 'ya'yan shugaba Muhammadu Buhari tare da matarsa ta farko wato Safinatu. Yanzu za mu koma zuwa ga wato matar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta biyu, wato Aisha Buhari. An haifi Aisha Halilu ranar 17 ga watan Fabrairu shekara ta 1971 a jihar Adamawa da ke arewa maso yammacin Najeriya. Kakanta Alhaji Muhammadu Ribadu shine ministan tsaron Najeriya na farko. Ta yi digirinta na farko a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a fannin Public Administration. Sai ta yi digirinta na biyu a kan harkokin ƙasashen waje. Ta yi difloma a fannin kwalliya a makarantar koyon ado ta Carlton Institute da ke Windsor a Birtaniya da kuma wata makarantar koyon gyaran jiki ta Academic Aesthetic da ke Faransa. Kafin mai gidanta ya zama shugaban Najeriya, tana da shagon gyaran jiki da kwalliya mai suna Hanzi Spa A jihar Kaduna. Ta wallafa wani littafi na koyar da kwalliya da gyaran jiki wadda hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Najeriya ta sa shi a cikin manhajar da makarantu za su yi amfani da shi. Aisha ta haifi 'ya'ya biyar tare da Shugaba Muhammadu Buhari. 'Yarta ta fari ita ce Halima Muhammadu Buhari. Halima Muhammadu Buhari ita ce 'yar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shida kuma ta fari ga Aisha Buhari. Halima na da aure da sanannen ɗan jihar Borno Alhaji Babagana Muhammadu Sharif. Halima lauya ce a ƙasar Najeriya, Allah kuma ya albarkace su da yara. Sai mai biye mata Yusuf Muhammadu Buhari. Yusuf Muhammadu Buhari mai biwa Halima shi ne na bakwai kuma ɗa namiji tilo ga shugaba Muhammadu Buhari a yanzu, wadda ya kammala karatunsa a Birtaniya. Yusuf ba shi da aure, amma akwai ƙishin-ƙishin cewa nan ba da daɗewa ba zai auri ɗiyar sarkin Bichi. Zara Muhammadu Buhari ita ce 'yar shugaba Muhammadu Buhari ta takwas kuma matar Ahmad Indimi, ɗa ga fitaccen attajirin jihar Borno nan na Najeriya Muhammadu Indimi. Kuma ta haifi ɗa guda, wato Muhammadu, wadda ake kira da Ra'is. Akwai ƙishin-ƙishin cewa Zara na da juna biyu, wato za a yi wa Muhammadu ƙani ko ƙanwa. Za mu iya cewa Zara ce ta fi yin fice a cikin 'ya'yan shugaba Muhammadu Buhari saboda yadda aka santa sosai sakamakon yawan amfani da shafukan sada zumunta kamar su Twitter, Facebook, Instagram da kuma sauransu. Aisha Muhammadu Buhari, wacce ake kira da Hanan Buhari, ita ce ke biwa Zara kuma ita ce ta tara a cikin yaran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A watan Satumba shekara ta 2020 ne aka yi auren Hanan Buhari da masoyinta rabin ranta Muhammad Turad Sha'aban, ɗa ga shahararren ɗan siyasan ƙasar Najeriya Sani Sha'aban. Na ƙarshe a cikin yaran shugaba Muhammadu Buhari kuma 'yar auta ita ce Amina, wadda aka yi wa laƙabi da Nur. Ita ce 'yar shugaban ƙasa na 10. Nur dai bata yi aure ba tukunna, tana karatu. Shugaba Muhammadu Buhari na da 'ya'ya 10, takwas mata, biyu maza, kuma guda biyu a cikin 'ya'yan nasa sun rasu da Zulaihat da kuma Musa. Wa'annan shine bayanai ko kuma in ce takaitaccen bayanai da muka leƙo muku a cikin shirin namu na Mun Leƙa Mujallar Tozali, yayin da muka kawo muku bayanai da abubuwan da ya kamata ku sani game da shugaban ƙasa da kuma iyalansa.